Mai martaba sarki, wannan hawa a janye shi. Ba abin da wannan hawa zai haifar ma jama'ar Kano sai ruɗani da rashin aminci da asarorin da ba a san iyakacinsu ba. Saboda an yi maulidi bana, an yi wani kashi a Sokoto, a Bauchi, maulidin shi Ibrahim radiyallahu anhu, wani an yi a Kano. Mai martaba sarki, idan maulidi an raba gari guda biyu an yi, an tashi lafiya, hawan sallah yanzu da ake shirin yi a Kano ba za a tashi lafiya ba. Ba muna fata ba ne, amma ba za a tashi lafiya ba. Za a yi amfani da ɓata gari, za a yi amfani da baragurbi, za a yi amfani da yara mashaya, za a yi amfani da jami'an tsaron da ma suke da kwaɗayin wani abin duniya a tada hankali a kai. In an tada hankali a Kano, wannan abu ya shafi al'ummar ƙasar nan, al'ummar Arewa, al'ummar Afirka ta Yamma, al'ummar duniya gaba ɗaya. Ran sarki ya daɗe, muna fata, muna addu'a akan wannan kujera, wannan halifanci na Dabo, akan shi zaka bar duniya, ba wai a matsayinka na murabus ba. Za ka yi kyakkyawan ƙarko insha Allahu, za ka zauna lafiya insha Allahu, za ka gama lafiya insha Allahu. Mai martaba sarki, wannan hawa a janye shi. Ba abin da wannan hawa zai haifar ma jama'ar Kano sai ruɗani da rashin aminci da asarorin da ba a san iyakacinsu ba. Mai martaba sarki, idan ka janye hawan nan ka haƙura, to wallahi alhairi ne gare ka. Ka nemi taimakon Allah da yin wannan, Allah zai maka abin da kake so fiye da abin da kake so. Allah a cikin Alƙur'ani a wata aya yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salati. Ya ku masu imani, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da yawan sallah. Sai Allah ya ce, inna Allaha ma'as sabirina. Haƙiƙa Allah na tare da masu haƙuri. An zalunce ka domin ba a ce ga laifin da kai ba har ake maka wannan abu. To kai tun da ta tabbata haka, mai martaba sarki, sai ka daure ka nemi taimakon Allah da haƙurin, ka nemi taimakon Allah da sallah, ka nemi taimakon Allah da dauriya. Allah zai zama tare da kai, dama yana tare da kai. Inna Allaha ma'as sabirin. To Allah zai zama tare da kai. Mai martaba sarki, idan aka ce za a bi abin da mutane ke faɗa za a yi, an ce kaza, an ce kaza, ran sarki ya daɗe, ai a hau, duk abin da zai faru ya faru, komai ta fanjama fanjam. Ran sarki ya daɗe, ba gadon gidanku kenan ba. Akwai wani masoyinka, Alhaji Ala, a wata waƙa da ya maka yana cewa kuma sannan gadon gidanku ba zub da jini ba. Baka gaji zubar da jini ba. Baka gaji zubar da jini ba. Baka gaji zubar da jini ba, ran sarki ya daɗe. Saboda haka kada wannan ya zama dalilin jayayyar da wasu za su yi amfani da ita a sa masarautar Kano da jihar Kano da arewacin Najeriya da ƙasar nan cikin halin ha'ula'i. Wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku tsananta jayayya sai ku watse, ifshal, abu ya fashal, ya lalace, ya tarwatse, ya zama scramble, a rasa ya gane kanshi. Sannan Allah ya ce wa tazhabu rihukum, wa tazhabu rihukum, sai ya zamanto martabarku da ƙanshinku da ɗaukakarku da izzarku sai ta tafi. Amma in ka daure fa, baka shiga cikin tanaza'u ɗin ba fa, baka shiga cikin fatafshalu ɗin fa ba. Allah ya yabi annabawan shi da suka gabata da haƙuri. Annabi Ayyuba, amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya ba shi wata lambar girma, ya ce inna wajadnahu sabiran. Allah ya ce lallai, in ji fa Allah, wanda sunan shi na ƙarshe shine Asaburu a asma'ullahi husna, amma Allah ya ce inna wajadnahu sabiran.
Haƙiƙa mun samu Annabi Ayuba mai haƙuri, mai dauriya, iya dauriya. Ni'mal abdu, Allah ya ce madalla da bawa na irin Annabi Ayuba. Innahu awwab, lalle Annabi Ayuba mai mai da al'amari ne zuwa gurin Allah. Yabo ne babba a annabawa, ba kowa ba wanda ya samu wannan. Ni'mal abdu innahu awwab. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Lamirin da Allah ya akan saukar da Alƙur'ani, haka ya amfani da wannan lamirin akan Annabi Ayyuba. Inna wajadnahu sabiran, inna nahnu nazzalna zikra, inna anzalnahu, inna a'tainaka al-kausar. Wani guri kuma Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifili kullun mina salihin. Ce da Isma'ila da Zalkifili da Idrisa dukkansu suna cikin amina sabirin, suna daga cikin masu haƙuri, masu dauriya. Wannan jarabawa ce, ran sarki daɗe, kuma ɗaukaka ba ta zuwa sai da jarabawa. Akwai wani karin magana na 'yan uwanmu ƙabilun Ibo wanda suke cewa "Nothing good comes easy", babu wani abu mai kyau da yake zuwa cikin sauƙi. Ran sarki ɗe, ban ji inda aka yi maganar ka sanya hannu ko ka ba da shawara a janye tallafin mai ba. Ban karanta ko na ji inda aka yi maganar ka ba da dama a karya darajar naira ba. Ban karanta ko na ji inda aka faɗi cewa ka faɗi wata magana wanda za ta haifar da saɓani al'ummar musulmi ba. Kowa ya san ba ka cikin wannan tsarin. To ran sarki ya daɗe, wali na alama wala nabluwannakum, za mu jarabce ku ta na alamul mujahidina minkum, za sai mun san masu ƙoƙari dan mutane daga cikin ku, wasabirina, sannan mu san suwaye masu haƙuri.